Jibrilu, me alfarma ta, me daraja ta a wajen Allah? Sai ce wallahi ban san adadin darajarka da alfarmaka a gun Allah ba, sai dai dan wanda na gani akan idona. Yace to ban labari da wanda ka gani. Yace ma'aikin Allah, wallahi tun daga sama ta ɗaya sama ta bakwai Allah ya sa an buɗe ta, ya sa mala'iku nan 70,000, nan 70,000 da tutoci a hannunsu na azurfa. Wannan tsagin an rubuta la ilaha illallah, wannan an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Sun riƙe tutotun akan dawakai, wasu farare, wasu baƙaƙen dawakai, wasu kaza, wasu kaza, suna daga tun daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Hanyar da zaka shige kawai nan aka batta. Sidratul Muntaha an ƙawata ta. Matan aljanna, ƙofar aljanna guda takwas Allah ya sa an canja musu fenti da kun kunu, ya sa matan aljanna sun zuro kansu, abin da suke jira a shige da ruhinka ta tsake su, za su yi ma marhaba kuma za su karɓe ka. Ice mala'iku hamalatul arshi, wanda suke ɗaukar al'arshi, Allah sai ce su saki al'arshin a wannan awa, su tsaya su tara hanyar wacce za ka biyo. Akwai rafu-rafu wanda suke ɗauko alkur'ani a fadar Allah. Allah ce su je daidai alkursiyu su tsare nan wajen, ta nan za a biyo da ruhinka. Sannan Allah ya ɗauki mala'iku wanda ake ce musu jundullahi, ya kai su kusa da al'arshi da gidauniyar da a nan za a sa ruhinka, sannan a miƙa ta zuwa fadar la ilaha illallah. Jibril ice ba a taɓa ganin ruhin da ya hau sama Allah ya yi murna, mala'iku suka yi murna, matan aljanna suka yi murna, aljanna ta ɗauki ado ba kamar ruhinka lokacin da zai zo ya shige. Sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, Jibrilu na karɓa gun Allah. Ce ah, ya ma'aikin Allah, ba wani mai numfashi a sama ko a ƙasa mafi tsarki da daraja da girma da isa a fadar Allah kamar ka ya Muhammadu. Ina tabbatar ma da wannan. Wallahi ya Muhammadu, ba za ka taɓa wani abu ba Allah ya ce bai yarda da wannan abun ba. Yace haka ne. To ya Jibrilu, al'umma ta yaya za su zamo su kuma? Sai ce ya ma'aikin Allah, Allah ya haramta aljanna akan annabawa, sai ka shiga za ta halatta akan su. Allah ya haramta aljanna akan al'ummai gaba ɗaya, sai al'umma ta shiga sannan aljanna za ta halatta akan su. Sai ce haka ne. Bayan nan fa ya ce Allah ya gafarta al'ummaka, ya musu afuwa, ya musu kawaici, suna barna, suna ta'adda, suna sabo iri-iri. Ya ma'aikin Allah, sabon al'ummaka na safe daban, na rana daban, na yamma daban, na dare daban, amma Allah ce da mala'iku su rinka tsatsallake ƙananan zunubi saga'ira, kaba'iran ma an tuba Allah ya ce a gafarta in dai ba shirka a ciki. Yace alhamdulillah, alhamdulillah Jibrilu. To Jibrilu, ba za ka tsaya ba? Ce a zan koma can sama, mala'iku su ne taimun ta'aziyarka. Wannan mala'ika ya zo ya ce ashe ko ma'aiki zai zo, in ce ya alhamdulillah, muna godiya Allah, annabi ya gama a duniya, zai zo mana sa mu ma za mu ji daɗi kamar inda duniya take jin daɗi da annabi Muhammadu. Su murna suke manzon Allah zai hau. Ta'aziyar ba ta'aziyya ake irin wannan tamu ba, ba irin ta ake ba. A murnar su annabi tun da ya gama duniya to kuma zai hau sama, a saman kuma daɗin zai koma. A ƙarshe Jibril ya tafi. Yana tafiya a wannan rana asuba ta keto, gari ya sha. Bilal masallaci ya cika kwari saboda kowa ya san a ranar manzon Allah zai wafati. Madina ta shiru, masallaci ya cika da waje. Bilal sai je kusa da ɗakin annabi, sai ce assalamu alaika ya rasulullah. Fadima ta ce waye? Ce Bilal ne. Ta ce ka san annabi mashagulun an nafsihi, ya shagalta da kansa, bakinsa tun yana magana yanzu ma baya magana. A'a, Bila'i komo gari ya sha idan dayawa, salamu alaika ya rasulullah. Sai ce Fadima, me nake ji? Ta ce ai Bila ne, bakinka ya buɗe. Ya ce eh. Ce ne ya zo. Bila ya shigo wajen manzo Allah, ya rasulullah, jikin ce Bila ai cuta ta kare, daga yau cuta ta kare, an samu sauƙi. Ka je ka ce Abubakar Siddiqu ya ja sallar, ni ba zan iya fitowa ba. Bila ya fito, ina ya musibata, ina ma uwata ba ta haife ni ba, da a ce gani da rai ga ma'aiki, shi ba za ka ɗauran ka kwance da shi ba, a ce ya zauna ba zai ba, kuma ni ba zan so in ga wafatinsa ba. Bila da rarrafe zo masallaci, ina Abubakar Siddiqu? Ya ce gani. Manzo Allah ya ce kai mutane sallah, ba zai samu damar fitowa ba. Aka ce sau, aka daidaita sau gaba ɗaya. Sai na Abubakar izo mai rab harabar da manzon Allah yake tsayuwa ya tsaya. Sai aka ji wani irin kuka daga jikin Abubakar mai kwari, sai ya tsalle faɗi.
Wa karra magashiyan, ya faɗi su ma abu ɗaya. Sabai sai ihu, sai kuka, sau ya hargitse, wancan ya faɗi, wannan ya faɗi. Manzo Allah yana ciki, ya rinka jin ihu mutane. Fadima, ihu me nake ji? Ai tun da Bilal ce aje ai sallan nan nake tabbatar ma suka kasa mallaka kansu. Sai ce kira Ali, kira Falal dan Abbas, aka kira. Sai ce ina Ukaza, sandarsa aka ce gata, aka bashi. Ya miƙe kanta da ƙyar, yace Aliyu riƙe nan ɗin dantse na, Falalu kai kuma riƙe ɗayan, ku miƙar da ni. Suka miƙar da shi, ya riƙe sandarsa. Yace to mu tafi, ina tafiya akan kafaɗar ku, ku ban sandata. Ya dogara ya ɗaya kafarsa yana yi, suna tafiya har ya shigo masallaci aka buɗa. To ka kalla annabi sai kai buɗe kawai, saboda ya ce a ranar zai faci kuma ga ku gashi ko ba mai ɗauke masa. Haka manzo Allah dama ya ce mutuwa wata irin abaci, in duk duniya ta tare in kwanan kai kare wallahi ba mai ma magani, sai ka tafi dole. Haka sabbai suka yi, suna ta kuka. Yace a kai shi alƙiblan masallaci, aka kai shi. Yace a zaunar da shi, aka zaunar da shi. Sai ce ku yi sau, aka yi sau, sallar ƙarshe kenan. Yace ina Abubakar? Yace gani. Ce tsaya a bayana kai a tsaye, ka zo bayana ka tsaya. Izo bayan manzo Allah ya tsaya. Yace idan nayi abu ina zaune sai ka yi, ko kuma idan Abubakar yayi ku yi yanda yayi, yana koyi da ni, ku kuna koyi da shi, haka za a yi sallar. Aka yi ikama, manzo Allah ya kabbara, aka yi sallah, aka gama. Aka samu wani mutum ɗaya, shi sai leƙo haka abin da annabi ya shi yake ba ruwan zama dama da Abubakar. Sai da aka gama sallah, annabi iwo ya ce kai baka samu sallah tare da ni ba, ka saba mun, na ce ka ba Abubakar kamar ka bi ni ne, tunda ka ki bin sa baka bi ni ba, ka tayi ka sake sallah ka tasu ba. Sai asara. Shi sa idan manzo Allah ce ka yi abu kaza, ko ba ka san abun yi, ba abun kai ba manzon Allah din ka yi. Dama haka tsarin addinin Allah yake. Ka gashi sallah ta ƙarshe bai same ta da manzon Allah ba alaihi salatu wasalam. To manzon Allah sai ya jiyo kansu, sai ce ku sani kamar inda na gaya muku, wallahi babu wani mutum mai tsarkin aiki wannan Allah zai ƙyale shi a duniya dan tsarkin aikinsa. Kun ga ba ni ba, ba annaba ba, ba ku ba, mala'ikun Allah ma fa Allah baya ƙyale su. Abin da nake so da ku, ku gyara ayyukanku, ku tsarkake ayyukanku, ku kiyaye da makomarku. Kowa zai je gun Allah, Allah ya alƙawari kowa sai ya mutu. Kuma alhamdulillah, ku gode wa Allah, mun zauna tare da ku, samu rabuwar ku lafiya. Inda na baku ɗin nan, in dai kun tsaya akan haka, to ina tabbatar muku ba abin da zai raba ni da ku a gaban Allah ran alkiyama. Amma abin da ya dora ku akai, idan kuka bashi, to ku sani fa kun bar ni, kun bar Qur'ani, kuma kun bar Allah. Wannan abin da na gaya muku riƙe shi. Ijiyo ice ina Umar? Ice gani. Ice Umar a kiyaye da Alqur'ani, a kiyaye da hadisi, a kiyaye da ahlul baiti, mutan gidana, wato ƴaƴansa kenan, da matansa da jikokinsa. Manzo Allah ce a kiyaye, in an riƙe wa'annan ukun ba za a taɓa bata ba. Wannan ta sa manzo Allah ya ce da su, wallahi ni na fi kusan in tafi zuwa ga Allah, ko ba ku san zuwa na. Idan na je can gun Allah zan gyara hanyar zuwan ku, kuma za ku ji zama na cikin ku alheri, komawa ta can ma alheri ne. Ya ce a kawo masa sandarsa, aka kawo, ya dogara a kanta. Falal dan Abbas da sai dai Al dan Abu Talib suka kuma riƙe shi, aka mai da shi gida. Bayan an yi sallah, sabai suna nan, ɗaya bai tashi ya fita ba. To can sai Allah ya turo mala'ika Azra'ilu alaihi salatu wasalam, mai ɗaukar ran kenan, tare da mala'iku 30,000, aka ce mala'iku 70,000 suka zo Madina suka mata rumfa haka. Azra'ilu shiga balarabe, kyakkyawan balarabe, ya leƙo gidan manzo Allah ce assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sai da faɗi ma ta ce waye? Ya ce a bako ne. Ta ce to annabi mashagulun an nafsi, annabi ya shagalta jikinsa, ba zai yi amsa ma salama ba, zai iya fitowa ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ji shi, amma kamar inda ta faɗa wannan ya shiga ta tsaye wannan ɗan lokacin, sai manzo Allah ya baya magana. Ya dawo ijin Azra'ili ya sake koma assalamu alaikum a adkhulu, shin na shigo? Annabi sai ya buɗe ido sai ya ce, ya mata ishara ce ne in shigo din. Tana leƙuwa ta ce ya ce ka shigo. Sai ta ɗaya ma'aikin Allah, wallahi ya baba da na gan shi sai fatar jikina ta yi wani yar, sai na ga idona ya canja akan jikinsa, zuciyata ta ɗauki tsuma.
Allon kafaɗa na nan daga ciki makyarkyata yake. Sai ce, ya Fadima, koma nan ki zauna. Kirawan Aliyu. Ya kira Ali. Azra'ilu ya shigo, izo na gaban manzo Allah. Ya ce, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Habibullah. Wane ne? Ya ce, a Azra'ilu ne, mala'ikan mutuwa. Sai ce, ka zo ziyara ta ne ko ka zo karɓar rai ne? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ai biyun na zo. Na zo in ziyarce ka, kuma Allah ya ce a nemi izininka. In ka yarda ɗauki ran a ɗauka, in ka ce za ka zauna, Allah ya ce to a koma a gaya masa, shi kuma ya san yadda zai. Sai ce, a Azra'ilu, aikin Allah ba a jinkiri da shi. Ai ina murna, ina shauƙi in je gun Ubangiji na wannan ya aiko ni. Na ci kamar abin da ya kawo daidai, na gaya al'umma na fita, abin da ya aiko da shi ba na gaya musu. Kun ji Annabi Muhammadu ya isar da saƙo ya fita, abin mu ya rage aiki da shi kawai. Duk abin da ake buƙata manzon Allah ya yayi, haka ya gaya mala'ika Azra'ilu. Sai ce, mazo, matso kusa ka kama aikin Allah. Sai dai Ali yana gu ɗaya, yace wallahi ta kai manzon Allah kawai leɓansa na sama ne yake haɗuwa da ƙasa yake haka, ya buɗa sai ya rufe, ya buɗa rufe. Fatima ta ce ko ruwa yake so? Ce a'a, ba ruwa yake so ba. Ya ce amma ina zuwa. Sai dai Ali sai cire mayafinsa gu ɗaya, ya ɗauki kunnensa i jefa a bakin Annabi. Me ji manzo Allah yana cewa? Sai ji na cewa ummati, ummati, ummati. Kawai abin da yake faɗa kenan. Yasa ƴan uwa mu kiyaye, ko dan wannan kaso manzon Allah shi abin da yake ta taka yake kai, ya san kana cikin matsala. Yana cewa zai fati, amma al'ummarsa fa ike ji, ita ike ji, bayansa bai san abin da za su aikata ba. Dan shi a lokacinsa gashi kowa yana bin Allah, kowa kuma a nitse yake. In ka ga wani ana zargin sa dan munafiki ne na buɗe kawai. Amma sabai sun zama uwa ɗaya uba. Wallahi Annabi bai bar duniya ba sai da ya kulle musulmi da musulmi suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, sun haɗa kai kan ba a shiga tsakiyar su. Ba kamar yanzu ba, abu malam duk ya ta gargaje ya lalace. To Annabi alaihi salatu wasalam, sai dai Ali ce naji na cewa al'ummarsa, al'ummarsa. To Azra'ili iso ya ɗauko asalin mutuwar, ya ciro wani abu daga jikinta, sannan ya ɗauko gol ɗin mashin wanda zai ɗauki ruhin manzon Allah da shi. Sannan ya matsayi ce, to ya ma'aikin Allah, za a yi aiki. Sai ga Mika'il ya dira agun, sai ga Israfil ya dira agun. Suna zuwa ka ce Allah ya ce fa ka yi a nitse kuma ka yi a hankali, ka san kuma ranwa za ka ɗauka. Ka ji abin da aka gaya masa. Bare kai farar hula da an zo da ka ake ta ko'ina. Shi an gaya maka i kula, i san aikin da zai ba. Kaga dai Allah ne ya aiko shi, amma ya turo a zo a gaya mai ya kula da abin da zai, dan a nuna maka kadarin shi manzon Allah. Azra'ilu ya duk yaran da zai da ya matsa ya ma'aikin Allah a shirya. Sai manzon Allah kawai ma ka ci gaba da aikinka, ci gaba da aikinka. Azra'ilu ya ɗauko ruhin ya jawo shi, sai da ya zo nan ɗin manzo Allah, tun daga kafa sai da ya zo nan cibiyarsa, sannan sai ya tsaya. Sai dai Ali sai ga manzo Allah yana haka da bakinsa da hannunsa hakan haka, sai ya riƙe hannun Annabi. To an yi maganganu a nan da dama, na ji wasu mutane sun yi magana, an ce Annabi ya ce a ka takarda da biro zai wani abu, wani ya hana, wai aka yi ta maganganu. To mutane kullum abin da ake so, abin da ba zai amfani ba, in ka faɗi shi mai amfani sa da Allah ba shi da amfani. Misali na zo na ce an yi kaza, an yi kaza, na zo na dagula maganar, na dagula abin, na farko na bata Allah, na bata manzan Allah. Abin da zan haɗa kan al'umma shi zan ba, abin da zan rarraba kan al'umma manzan Allah ba. In na zo na ce an ce kaza, sahabi kaza ce ba za a yi kaza ba dan ka ai kaza, ai ne shirme. Sun riga sun tafi da irin ayyukansu. Duk littafin da ka ɗauko zai nuna ma tsarki tsarki na aikin sabon manzan Allah. To ina ni ina cewa wane ya kuskure, Annabi ya ce kaza, ya ce ba za a yi ba, Annabi yana cikin kaza. A irin wannan dama muke samun matsalas, tunda wallahi duk abin da zan faɗe shi na san ba zai amfani ba, bana iya faɗarsa, ba shi da wani rana. Amma ka faɗi abin da zai zama amfani ne shi ake buƙata. Annabi alaihi salatu wasalam a nan wajen sai dai Ali ya riƙe hannunsa, yana riƙewa sai ya ɗau kunnensa dai kuma jefa a bakin Annabi. Sai jina cewa a salat, a salat, ma'ana a kula da sallah, a kula da sallah. Can ya ce ummati, ummati, nan kuma ya ce a kula da sallah, a kula da sallah. Abinda manzo Allah ya rinka faɗa kenan. Kaga a nan sai dai Ali abin da Ya gaya al'umma manzo Allah bayan an samu kwanaki ce to annabi fa a wafatinsa mun ga yana haka, da na zo na sa kunne na yana cewa sallah, as-salat, as-salat, saboda ku kula da ita, ku kiyaye da ita, ita ce aikin da Allah isa ma guda biyar wanda kullum Allah yake kallon yadda kake kusanci da shi zuwa ga sallah. Na taɓa faɗa ba abin da za ka yi ka zo ga ka ga Allah sai sallah. Ita kaɗai ce kana sujada duk wani hijabi ake cire mashi, ga ka ga fadar Allah, ga ka ga Allahun kawai kana yin sujada dama haka ne. To annabi alaihi salatu wasalam mala'ika Azra'ilu da ruhin nan izo nan ɗinsa an ce ma'aiki ya yi magana iri-iri ta ishara ba ta magana baki ba. Wanda i gane a sabai ya gane, wanda bai gane ba ya tambayi wanda i gane ya ma bayani. To a wannan tambayar a gane a nan aka yi wasu maganganu. Manzo Allah na faɗa lokacinsa wanda suka walar da shi ba kafirai ba ne, munafukai ne suka walar da shi. Su suka rinka yaɗa maganar kaza kaza, ai an ce kaza, duk suka yaɗa ta a wajen gari. To tunda mun san akwai munafukan nan kuma annabi ya faɗe su wajen su 80 da wani abu ne fa a fadar annabi, munafiki zalla da annabi ya kawai sai ga ɗaya in yi kalli gaba gashi yana gama magana sai kunsa sai tafi gun kafirai, ai mutumin yau ya ce kaza ya ce kaza, wai matsayin ka fa ka zo gaban annabi kana musulmi. Wayannan su ake ce munafukai tatattu kenan. To yanzu wannan dan ya rawaito abu ya zo ya gaya ma, me ya amfanin wannan maganar da ya faɗa? Wanda ya je da annabi to dan ya da sabi to me? Ai ba mamaki illa maganarsa kana ji ka tattara ta ka jefa ta a shara kawai ka ƙyale ta. Domin an tambaye Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, aka ce mai yaya kake da sabon manzon Allah? Yace wai wallahi ƙuran yaƙin su tafi Shehu Tijjani. Abin da ya faɗa kenan, ƙuran yaƙin su su buga takobi ƙurar ta tashi, ice wannan ƙurar ta fi shi ba ma ka haɗa da sabon ba, ya zaka ce a nan? Haka kenan muna da ayyuka a gabanmu, saboda mai shi ya san suwaye sabon manzon Allah, kai ne baka sani ba. Shi amma ya san wa'annan, ya san ko suwaye su addinin musulunci. Shi sa duk wa'annan waliyan in ka tambaye su kan sabai, in ka ji maganar da za su ma za ka yi mamaki. To a ƙarshe annabi alaihi salatu wasalam mala'ika Azra'ilu ya ciri ruhin gaba ɗaya cak, yana gama cira duniyar nan gaba ɗaya sai ta canja yanayi gaba ɗaya. Rana ta yi lullumi, tun da ta yi lulluman nan bata warware ba. Duwatsu na Madina sai aka rinka jin kuka a dajikansu, bishiyoyin Madina kuka, Fadima tana tsalle ta faɗi. Ai shikenan kuma sai magana ta yin fasha'i, ai manzo Allah ya fati. Azra'il ya ɗauki wannan ruhin da sauran wa'annan muƙarrabai nasa sai suka yi sama, suna sama sama kuma inda nan duniya ta ɗauka sama sai ta ɗauka. Amma su sama suna murna da ruhin manzan Allah ya hawo, mala'iku suka tare shi ko ina annabi ya fice wannan ruhin haka ake masa, an neman marhaba da zuwa. Ije keto ta aljanna, mala'ikun da suke aljanna da matan aljanna aka fito aka tari ruhin annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Haka ya shige su rafu rafu samalatul arshi, sai da aka tinka ruhin. Duk wani mai ruhi ana ajiye cikin barzaku ne, amma shi ne manzon Allah fadar la ilaha illallah nan aka yi shi, aka haɗa shi da Muhammadu Rasulullahi. Dama a haɗa kalmar take a nan ya koma shi manzon Allah. Ba haɗa shi da annaban ba, ba haɗa shi da mursalan ba, ba haɗa shi da kowa ba, sai ita bugun la ilaha illallah zalla kawai. Nan aka yi ruhin manzon Allah. To nan duniya sai ta ɓarke da kuka da ihu, sabai suka suma, kowa abin hankali ya tashi. Fadima ta ja mayafi ta rufe manzon Allah, gashi yau fati. Wanda ba a ganin zai fatin, ba a ganin manzon Allah zai rasu, ba a kawowa ma gaba ɗaya aka. To gashi yau fati ya koma ga Allah. Sabai wani ya suma, wani ma ya mutu. Alfadararsa Duldula ko ta rijiya a gefen go, tana kuka tana tsalle, da ta leƙa rijiya kawai sai ta faɗa, ita ma a nan ta mutu. Aka riko kafa ta ina da kanta tana kallo ta je ta faɗa cikin rijiyar, tana jin kukan shikenan magana ta gare. Sai da Abbas zai ce to da Allah aje wanda suke lada a kira wasu, wanda yake shakka wato tsagawa kamar inda muke yanzu a makabartar mu, tsagawa kenan. Manzo Allah ya ce su mushrikai tsagawa suke, ni Allah ya ban ladi bayan an tsaga a yi a nan a tura mutum wanda duk aka yi masa wannan Allah kai masa rama. Shi ke hadisan manzon Allah, ta hadisin annabi ba tsagawa. Mu an hana mu tsagawa, to mu duk shi muke saboda ragwanta da kuma rashin ɗaukan nauyin masaka, tunda ƙasar mu tana da ƙwarin da za a yi lahadi, amma ba a yi. Kuma shi aka yi duk annabawan Allah lahadi ake musu.
Manzo Allah shi aka masabai duk lahadi ake musu. Mu ne kawai ake tsagawa kawai shikenan. Da an tsaga sai a saka ka, da an yi ruwa da kitukunya ta fashe, tana fashewa annoba ta faru, bala'i ta faruwa, Allah ba zai janye ba sai an toshe wannan kabarin. Kuma haka yake har yanzu a rubuce, dama manzo Allah ya faɗa. Amma ko in aka yi wannan lahadin sai in shekara 40 bai buɗe ba. Amma ba a yi. Shi sa dandanan kabari ya fashe, ka je ga kadangaru suna shiga, ɓeraye, gafiyoyi, kwarika kala kala suna fitowa da kabari. Musulmi da ya gani sai ya kewaye, saboda ba shine a cike ba, ya tafiyarsa. Baya tunanin wata ran fa nan ɗin nan da na ga wannan ya shiga, ni ma na zai shiga, ya kamata in koma in kwaba ƙasa in zo in gyara shi dan a gyara na wata ran. Dama haka ake, aka sabai suke, ba sa barin kabari ilalace. Sahabi ya kabari ya huje ya ƙyale shi, wallahi ba zai ba, ya san kansa zai wa. Yanda ya ƙetare ya shige, haka wata ran za a ƙetare nasa a shige shi. In ko ya gyara, haka za a gyara masa. To annabi ya fati ranar Litinin da safe, shine da asuba, bayan sallah asuba gare sha annabi ya fati. Me tsagawa izo yayi. To aka zo ma saɓani, aka ce garkadi baki a nan za a kai annabi. Wanda ya ce a'a, a kawo shi cikin masallaci inda kowa zai gan shi. Wani ce a haraba za a sa shi. Abubakar ya zo sai targun duk an yi wani irin charko charko, kowa wannan ya nan, wannan ya can, wannan ya can. Mutanen Madina, Ansaru da Muhajirin, ana tsaye ana maganganu masu kaushi a lokacin ga manzon Allah ya fati. Abubakar ce da me za a ji? Da wannan za mu ji ko da wannan? Suka ce kai shiru, mu yanzu daidai muke da mu yaki kowa, in ka dawo fatan annabi wani amma ba faɗarsa. Suka ce kawai kuna da amiri, muna da amiri, kowa isa shugabansa kawai, ku je ku jana ku can Muhajirina, Ansarin ma mu je mu ja can namu. To ba dan taimakon Allah ba, darewar da za a yi a nan gun ba ƙarami ba ne. Amma Allah ya taimaka ba a yi wannan daddarewar da ake zato ba. Sai na Umar yana tsaye, wai me kuke faɗa ne? Aka yi shiru. Yace to wallahi duk wanda ma ya ce manzon Allah ya fati, wallahi sai na sare kansa. Ai ba rasuwa ai ba, bai fati ba, ina nan zai ci gaba ma da rayuwarsa. Abubakar Saddiqu yazo aka gaya mai, ce Umar ya ce kaza kaza, ya ce ya rabu da shi, mayan abin da ya ɗebe shi. Izo kusa da ya hau kan mumbari, yace ya ku jama'a, wanda yake bautawa Annabi Muhammadu, to Annabi Muhammadu ya fati, ina masu bauta Allah? Yana nan baya mutuwa. Dama abin da Abubakar faɗa kenan, yace Allah shi kadai ne, yana nan a raye baya mutuwa shi. Amma wanda kuke cewa ana bin annabi ana bauta ma, to bai wafati, ya koma ga Allah. Duk wanda zaka ce wai Allah ne ana bauta ma, babu shi, Allah ɗaya ne. Kar Saddiqu ya faɗa haka, i janyo aya innaka mayitu wa innahum man kaza kaza, ika wannan ta mutuwa, ika duk da ya gama. Umar ice wallahi wannan ayan na manta sa alqur'ani suke, ban kamar ban taba jin su ba. Ya ƙwace takobin hannunsa ya aje. Sannan aka zo shirin wankan da za a yi manzan Allah. Sai dai Ali ce to ina wa'annan annabi ware? Aka ce gashi, ce ku shigo. Aka zo aka shigo, nan ana ta hayaniya, can ma ana ta hayaniya. Umar ya fito ya ce hayaniyan nan da ake, Abubakar in ba abu ɗaya kai ba, a nan ne suke zargin Umar da Abubakar. Yace idan ba a gyara abin nan ba, wallahi daddarewa za a yi. Kawai sai ya fito ya tara mutane, ya ce ina Abubakar? Ya ce gani, annabi ya ce mu bi ka a sallarsa ta ƙarshe ta ban kwana. Duk wannan annabi ya nuna a bi ya kamata a ce a sallama masa, ba na hannunka sai haka. Ya ma mubaya'a. To wannan mubaya'a wai ba a bari an yi zaɓe ba, shi ya janyo rigima ake tacce kucan magana har yau ɗin nan ana yin wannan maganar. Sun yi kaza, waye an yi kaza, ba haka ba ne. Idan bai haka ba, wannan hikimar da Umar ya hikima ce. Idan bai wannan hikimar ba, daddarewa za a yi. Ansaru sun ɗebo makamai, Muhajiri da nasu. Ka je ka ɗauki rigimar wafatin annabi wanda ba a kai shi ba sai da aka naɗa halifa, ka ga yadda aka yi. Sannan ba wannan zai baya a wannan yayi, yaran Abubakar suka yi, na Umar suka yi, wasu yanzu na Usman suka yi. Wannan bai ba ba a lokacin sai dai Ali, sai dai Ali ya shigalta da ya za a yi manzon Allah. Saboda haka bai da lokacin da zai zo wannan wajen ma, yana can. To a ƙarshe zai ce to aka ɗebo ruwa za a yi manzon Allah wanka. Sai wani sauti ta baya, ya ku ahalin gidan manzon Allah, annabi tsarkakakke ne, ba shi da dauɗa, kada ku yi masa wanka, an hana ku wankansa. Duk sahabbai suka ji da masu wankan, sai dai Ali ji, sai suka ce a'a, wannan mai sauti ba mu gane shi ba, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, manzon Allah mai tsarki ne, ba ya da dauɗa. Sai wani ce ya ku mutanen gidan manzon Allah, ku yi mai wanka kamar yadda ya umarce ku. Ai wankan ibada ba wanka ne na dauɗa jiki ba. Sai ya ce gaskiya ne.
Wane ne kai? Sai ce ni ne Hadduru, wato Annabi Hadduru kenan. Sai ce waye na farkon? Yace na farkon shaidan ne, ai shaidan Iblis ne izo zai hana ku bin umarnin manzon Allah. Sai dai ala anan sai ce daidai ina yake? Sai ce ai kusa da ƙofar ɗakin ya shigo. Sai dai Ali kai duka, sai ruguza bakin kyauran. Shi ma nan ake ta magana, ya daki ɗakin Aisha, ya yi ka mutane ba sa son gaskiya. To kuma gaskiya ɗaya ce. Wannan kalmar ce ta sa wannan aikin, amma wanda ya zo ma ya taran ne sai ce an ce kaza, an ce kaza. Ka nace gaskiyar magana ba haka take ba. Kai abu kawai dan Allah. Duk abin da ba za ka yi dan Allah bai da wani amfani. Nace magana gaskiya kenan. Wannan ta sa sai dai Ali ya ce to kowa ya ɗaura fuskarsa kan wannan iga jikin manzon Allah. Duk wanda iga zallan jikin annabi zai makance. In ka makance shi zai buɗe ma idan shi kuma ya faci, kaga ba mai buɗe ma, sai dai ka mutu a makance. Wannan ta sa duk suka ɗaura fuskarsu, don manzon Allah ya ce a yayin wankansa kada a ga jikinsa. Shi yasa aka cire kayansa, a wata ruwaya ma da rigar jikinsa aka yi ma wanka shi manzo Allah. Bayan an ma wanka, sai dai Ali ɗauko likafani aka yi masa idraji da likafani guda uku, saɓanin mu muna yin guda biyar, shi ƙwaya uku aka yi masa likafaninsa, aka yi idrajinsa, aka naɗe shi, aka ɗauke shi, aka ɗora shi akan gado kamar inda ya bada umarni. Bayan ɗora shi, sai dai Ali ce to da Allah a bada fili kowa ya fito waje. Aka fito waje. Yace to annabi ya gaya mana, ya ce mu sa shi sa'o'i kaɗan mu fito waje. Na tambayi ya Rasulullahi, me za a yi an fita? Yace Allah ya turo an gaya masa, idan yau duk wanda ya fati a neman sallah, amma farkon wanda zai fara masa sallah, ya ce Allahu ne zai zo yi masa sallah. Shi sa mu fita daga waje, Allah ya zo ya sha'anin da zai yi. Shine farkon wanda ya fara manzon Allah sallah Allahu ne. Wanda har na taɓa faɗa na ce Allah ina nuna mana ƙaddari na Annabi alaihi salatu wasalam. Duk wanda ya alwala gaban Allah yake zuwa ya faɗi, ya masa sujada, ya gaida shi, ya masa sallah. Amma shi Allahu da kansa ya sauko iyo Annabi Muhammad sallah, dan ya nuna mana manzan Allah mai girma ne, mai daraja ne a gunsa. Sannan mala'ika Jibril ya zo ya tasa, sannan Mika'ilu da mutanensa, sannan annabawa, sannan sahabbai. Aka zo aka yi ƙawanya inda ake wa Ka'aba, haka aka yi wa ɗakin Aisha. Ka san ɓaɓɓalla ma gefen gun aka yi gaba ɗaya, sai da aka raba ɗakin da ɗaya ɗakin, ɗaya ɗakin ma rushe shi aka yi, ɗakin ya fito zalla gashi amma haƙuri. Sannan wani sahabi zai ce to ina Abubakar? Sai dai Ali ce me za a yi? Yace shige gaba, ce ai annabi ba za a yi man limami ba, ai ba limanci a sallarsa. Kamar inda ba a taɓa samun limamin da ija manzon Allah sallah a duniya ba, to haka ba za a samu limamin da zai iya bai manzon Allah sallah ba. Kowa haƙuri zai ma duk aka yi makawanya, aka yi shiru. Sai dai Ali ce to ba ku san sallar da za ku yi ba ne ba, fa sa za ku ce Allahumma aghfirhu warhamhu kamar inda za ku yi junanku ba. Shi tuna Allah ya gafarta masa, tuna Allah ya fi masa. Ba irin sallar junanku za ku yi manzon Allah ba. Allah ka wanke shi da ruwa da waye kankara da meye da sauransu, ba irin wannan za ku yi masa ba. Abin da za ku ce masa, ku ce Allahu akbar so uku, Allah dan alfarma Annabi Muhammadu gashi, Allah kai mana rahama, Allah gafarta mana. Shi albarkarsa za ku nema, ba wai gafara za ku nemi masa ba. Shi haka aka yi masa. Sabanin mu, kai in ka zo ga abin da za a yi maka. Aka zo aka yi wannan, bayan an yi wannan aka zo khalifa aka rantsar da shi, shine Abubakar Siddiqu. Ga manzon Allah an yi gama sallah ranar Litinin, Talata an zo an yi wata sallah, ranar Laraba kullum zuwa ake yi, in wa'annan sun fito wa'annan su ga, in wa'annan haka fa ake sallar. Wanda duk wanda aka yi sallah ɗaya tak ba a yi mata biyu, amma badda manzon Allah shi an yi an sake, an yi an kuma yi an sake yi. Da ka gama wa'annan dama yanki yanki ne ake zuwa. Duk wa'annan Yahuda na gari gari da suka kewaye Madina hankalin su tashi, suka koma gude suka yi shiru, saboda a lokacin kyas suka yi, kyas suka yi, wallahi sai an karar da su. Suka koma gude suka yi shiru, sun san wa'annan sabon fa sun kuramce, sun makanci, ba sa ji ba sa gani. Sai ga sabai fa sabi ya to duk hankalinsa a wani, da ka gani kaga sabon mahaukaci mahaukaci, ba komai ne ya taba ma hankali ba, baya zaton manzon Allah zai wafati. Yau ga manzon Allah yayi, waye mai tsarkin aikin manzon Allah? To ya koma ga Allah. To Annabi alaihi salatu wasalam ba a binne shi ba har ranar Laraba ta shigo, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba ta shigo, aka tara sabai aka ce to kafa ai laifi, Manzo Allah ya faɗi duk yanda za a ga shaka an yi, ga lahada an yi, komai an yi ma, an wanke shi, abin da ya rage a saka shi. Sai aka ce to ina Abbas? Ice gani. Aka ce zo ka kirawo ahlul baiti. Ya kira duk ƴaƴansa da yake ƴaƴansa shi Abbas, irin su Abdullahi dan Abbas, su Fadl dan Abbas, su Usama dan Abbas, duk ƴaƴansa ne na cikin sa. Ya kirawo su da waɗanda annabi ware.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka, shine zangon da wani yawa. Allah sa albarka a cikin wannan gari. Kamar inda aka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da ƙaruwa a wannan gari, an samu haihuwa, aka shirya wannan muhabara don tunatar da 'yan uwa wannan abin haihuwa. Allah sa albarka a cikinsa, Allah masa albarka, iyayen Allah ba su lafiya, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. An ce za a yi bayani akan haƙƙin iyaye ko kuma haƙƙin ɗa akan iyayensa da haƙƙin iyaye akan ɗansu. To kamar inda aka sani, shi dai tsakanin ɗa da uba ko uwa da ɗanta, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya ba da umarni, wajibi ne ko da kuwa annabi ne yake da iyaye, kai ko da iyayen nan ba musulmi ba ne, to wajibi annabin nan ya bi su daidai gwargwadon yadda Allah ya ce bi su. To bare kuma wanda yake farar hula, shi ba annabi ba, ba kowan kowa ba. Shi sa idan kana da iyaye to kana cikin haɗari mai girma. Tilas dole sai ka yi musu biyayya, ka kyautata musu. Duk irin tsarkin aikinka, in kana da uwa da uba kana cikin haɗari ne. A ce kullum ka sauke Alƙur'ani sau 10, kullum kana jikin Ka'aba kana ɗawafi, kullum kana salatin manzon Allah, kana hailala, baka shiri da uwa ko da uba, a banza kake wa Allah. Duk wannan aikin da kake, Allah zai deleting ɗinsa gaba ɗaya, ya shafe shi, saboda mai wancan wajibin da Allah ya ɗora ma dole sai ka yi aiki da shi. To ita ce muhabarar da za mu ta yau akan haƙƙin iyaye, da fatan Allah ya samu dace. A Ƙur'ani mai tsarki Allah ya gaya mana: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsanan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci kada abota kowa sai shi kadai, sai ce amma uwa ko uwa da uba ba irin ke su, to wajibi ne ya musu ihsanan. Ne ihsanan? Sai Annabi Muhammad ice alayhi salatu wassalam, a nan ihsanan akwai abu guda bakwai. Ice na farko akwai ba'a, shine biyayya. Wajibi ne ɗa ya bi mahaifinsa, wajibi ne bi mahaifiyarsa akan tsarin addinin musulunci wadda manzon Allah izo da shi. Sannan ina da kyau ɗa a cikin wannan ihsanan ɗin wannan Allah ya faɗa, manzon Allah yake tafsirinsa ɗaya bayan ɗaya. Wajibi ne ɗa ya fahimci cewar mahaifinsa yana da wani abu ko bai da shi, Idan ka fahimci mahaifinka ba shi da kuɗi, kai kana da kuɗi, to kana cikin haɗari. Dole ne ka ciri wani abu daga ciki ka danƙa masa. Idan mahaifiyarka ce ka fahimta ba ta da wani abu, wajibi ne akan ɗa ya fizgi wani abu ya danƙa mata. Yana daga cikin ihsanan, kar ka ci abinci ka ƙoshi kai da matarka ko kuma kai kaɗai, amma mahaifiyarka, mahaifinka suna neman abin da za su ci. Kana cikin haɗari mai girma. Wajibi ne ɗa a same shi yana kyautata uwa da uba wajen kwanciyarsu. In ka ga ɗakinsu yana zuba, naka baya zuba, to abin da aka ce ma ka fita daga nakan, ka ba su mai kyan, ka ɗauki wancan mai zubar kai ka koma cikinsa. Kada zamo ka leƙo ɗakin mahaifin ka ga ya tara kwano can, ya tara ƙwarya can, ya tara kaza, kai kuma ɗakin ka baya komai, ka je ka kwanta haka ji daɗin bacci. A'a, akwai sake. Kada ka ajiye buhunan abinci a gidanka, gidan mahaifinka babu abinci, kar ka sake ka ci abinci mai daɗi. Iyayenka ka bar su da tuwon dawa, tuwon gero, suna kokowa da kuka da kuɓewa ko karkashi. Wannan ba isanan ba ne wanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Wajibi ne akan ka sai ka bi waɗannan hanyoyi don ne kasancewar iyayen nan amana ce Allah ya ɗauka ya danƙa musu. Kai ma za ka ji irin hidimar da aka ce su maka, wannan in ba su ma ba sun ci amana Allah, amana ce, ajiya ce. Akwai ran da Allah zai ce a bashi ajiyar a gabansa a wata rana da ake ce mata alkiyama. To shi sa wajibi ne ɗa kiyaye wa'annan dokoki wanda manzon Allah ya faɗa akan insanan. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana yana cewa a hadisinsa, wanda i zamo ina da iyaye guda biyu, to wajibi ne i musu biyayyar ne ya samu aljanna. Wata rana a Madina, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya taka kafan mimbari na ɗaya, iyo ya ce amin. Ya hau mimbari matattakala ta biyu, ya ce amin. Ya hau ta uku, ya amin. Sai ya zauna ya fuskanto jama'a, sai ga idan annabi ya canja, gashin jikinsa ya tashi, fuskarsa ta canza launi kamar ya hango rundunar yaƙi a filin ma'arka. Da ya gama wa'azin ya gama komai, Abu Darda aka ce Ukasha ibn Muhsin, aka ce Sa'ad ibn Ubada, ya ce ya Rasulullahi, uwata da ubana fansa gare ka. Za ka hau kan mimbarin nan, matattakala ɗaya ka ce amin, ka waiwayo biyu ka ce amin, ka waiwayo ta uku ka ce amin. Ya Rasulullah, ba mu san me aka bai. Ce gaskiya ne. Lokacin taka matattakala ta farko, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, ce ya Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Idan mutum yana da uwa da uba suka rayu da shi, ko uwa ce kawai ko uba ne kawai, bai musu abin da za su ɗaga ƙafarsu shige aljanna ba, Allah ce a gaya ma in ya sa su a cikin saƙara zai nisa ta su can ciki. Me za ka ce? Manzo Allah ce na ce amin, Allah ka amshi wannan addu'a ta. Addu'ar manzon Allah karɓaɓɓiya ce. Gashi Allah ne turo da maganar, Jibrilu ya kawo ga Annabi Muhammadu, ya ce amin. A kaga magana ta ƙare. Ko kai a tsawon sallah ai sai aka ce ka rinka cewa amin, akwai mala'iku a bayan ku a tsaye-tsaye, wasu a gaban ku. Idan Allah ya karɓi amin ɗinka, yayi ma'ana ya wajaba ma rahamarsa, ma'ana dole sai ka shiga aljanna Allah duk abin da kai makuwa. Shi yasa ake so an zo amin a haɗa baki a faɗa, in ta karɓi duka duk Allah ya muku rama nan ba ku sani ba. To wannan ba manzon Allah ne ya faɗa. To kaga na iyaye ya shigo ciki, kaga wajibi kenan a kanmu mu tsaya mu kiyaye haƙƙin iyayenmu. Ka zo ka ga babanka ina wanki, ka kewaye ka shige shi, ka yi kuskure. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam a Madina, Abbas amminsa ne, da ya zo ta da shi na wanke wata 'yan riga, sai ce ya Amina ba wannan, ya ce a'a, ai ba a saka aiki. Ce a ya Amina, wannan aikin na Allahu ne. Ka ga ba shi ya fa annabi ba, a'a, da shi Abbas da mahaifin manzon Allah sai dai Abdullahi babansu da yayan Abdul Muttalib ne, amma.
Iga ya zai wanke riga, kuma sannan gashi annabin Allah, gashi kuma ya fi baban nasa daraja a gun Allah. Amma dan ya fito da haƙƙin iyaye sai ce ya amina, aikin Allah ne, ba ni wanke ma. Yanzu ya mun yanke mahaifinka ya tara kayan wanki, za ka iya ƙarfa ne kai da za ka karɓa ka wanke, sai dai tarar ka shanya sun bushe ka goge, zuciyarsa ta fari, kai ma Allah faranta ma rayuwarka. To ba haka matasan yanzu suke ba. Kana kallo ina wanki sai ka ƙyale shi ci gaba da wanki. Mahaifinka ya ɗauko kaya a kansa kana kallonsa, a ce ba kai gudu ko kayanka ne jefar da naka tafi ka sungumi na mahaifinka. Shi ne tarbiyyar da manzon Allah ibn sahabbai a kanta. To kaga kenan muna da ƙalubale mu matasan yanzu a kanmu. Ka je ka tada mahaifiyarka tana wanki ko tana jan ruwa ko tana ɗiban ruwa, ka ƙyale ta ta wannan aiki, kai ma ko ba a ce ma kana cikin ta'adda ba, kana cikin kuskure. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wajibi ne wannan irin su iyaye ya tsaya ya aiki wanda aikin ya tsallake wancan abin da manzon Allah ya faɗa, wanda idan bai wannan matafa yana cikin wancan addu'a ta manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kuma mu duba hadisin Alƙama, Alƙamatu sahabi manzon Allah ne. Tsaya ka ji hidimar da yake wa addini. In yi tattara zakkarsa sai ya ɗauko ta can ya kawo gun Annabi Muhammadu, ya ce ya Rasulullah, zakka ce aka fitar dinariya dubu kaza ce, a ajiye ta tilis gaban Annabi. Annabi ce Alƙama, Allah ya saka ma da alheri, Alƙama, Allah ma sakamako da aljanna, ka ba da wajincin da abin da Allah ya maka. Sai manzo Allah ce ya na zo ɗebi kaza, ya na zo ɗebi kaza, sai Annabi ya rabar da ita nan. Idan aka ce ya ku sabon manzon Allah, za a fita yaƙi waje kaza, Alƙama ne ike fara fitowa ya zo gaban manzon Allah ya ɗaura tuta wacce za a tafi ɗaga kalmar la ilaha illallah. Idan azumi watan Ramadan ya kama, Alƙama ne mai shela lungu lungu, layi layi, ya ku jama'a masu imani, ma'aiki ya ce an ga wata, a tashi da azumi gobe. Haka zai ta min kwararo kwararo ina aikin manzon Allah. Alƙama maƙotansa gaba ɗaya da yake tare da su, kowa sai da ijejin Annabi, ya Rasulullahi, da kowa irin Alƙama ne da maƙoci ya ji daɗi a rayuwarsa. In ka kyautata maƙocinka sau ɗaya, manzo Allah ce kamar ka kyauta ma kai da shi ne. To sai ga labari ina ta zo Annabi irin kyautata da Alƙama yake maƙotansa. Alƙama sai ya tara kuɗi, tara ƴan uwansa, ya ce kai ɗauki kaza, kai ɗauki kaza. Wani zo irin masu ɗan tsegumin nan a cikinsu, jiya ya ce ma kaza, ce a'a ba ya ce ba, mai manzon Allah ce in wa zumunci shi nake kallo, ba ruwana da yamu. Dan in ka ce za ka kallaci abin da wai dan uwa yake, ba za ka zumunci ba. A'a, me Allah ya ce kai, me manzon Allah ya ce kai, shikenan isar da sako. Kar ka je garin wannan abin na al'ada kuma ka birma kafarka cikin hallaka, ba ruwanka. A kowane zamani ya iza ta gayyara zamani wannan suka gayyaru, in zamani i canja mutane canjawa suke. Idan ka ce abin da ɗan uwanka zai za ka yi riko da shi, to wallahi kowane gida ba za a yi zumunci ba, kace kace za a yi. Amma idan aka cire abin aka ajiye, mai Allah ya ce da ni, mai manzon Allah ya ce da ni, kawai ni su zan kalla. A nan ba ake samun rahama, a nan ake barin rahama a wannan wajen. Alƙalama ne yake cewa ku rabu da wannan magana, Allah ya min sutura, ya kamata in ja ƴan uwana, ba ruwana da mai cewa kaza, duk ya wadata su. Sai aka bi manzo Allah, ya Rasulullah, Alƙama yana da kirki, yayi mana kaza, yayi mana kaza. Alƙama idan wani miskini izo fadar manzo Allah izo ya zauna, yana zama, Annabi ce to jama'a, ga wani ya tashi ba abinci a gidan, ya za a yi? Alƙama in yi dutso sai je kusa da wannan, ba wanda isa ne, sai ya cusa masa, sai ba shi abinci shekara 2 ko shekara 1. Sai dai wannan ya matsa ce ya Rasulullahi, wancan na zaunan bai ma fi shi ba, wancan na zaunan ga hadaya da ya bayar. Sai ci Alƙama kenan akwai aikin alheri, Allah ina ganin abin da kai ya Alƙama. Ai an fahimci wannan abubuwan da yake na alheri. To tsaya ka ji haƙƙin uwa. Alƙama sai in gida mai kyau, ya gyara gidan, ya sa kayan alatu, isa shimfiɗu, ya je Busura, ije shan isiyo kayayyaki manya, ya cika gidan, ya ɗauki matarsa, zo mu je ki ga gidan da ne. Tana ta murna, sai ce amma na tsohuwa ne, na babata ne.
Ya zo ce da baba, zo mu je ki gidan da ne, sai ta shiga, kai amma gu ya yi kyau ko ina. Ya ce to baba, naki ne fa. Ta ce to kai bai ce a'a, a fara gyara naki, ni sai in nemi nawa. To ka je da sabon manzon Allah suke. Yanzu kai da ka samu naka za ka fara gyarawa. In ka ga uwa ta je da uba kallo za su je, wata ta zauna ba babarka ba. Ko muna cikin kuskure. Su suna hango ga mai manzon Allah ya ce a gyara, shi suke yi. Ya ɗauki mahaifiyarsa ibarta a nan gidan. Idan ya je kasuwa idawo, kayan da izo da shi ba zai tunkari matarsa ba. Yin baba sai je, baba an dawo, ga abin da aka yi, zazzage kuɗin ya fita daga ƙofar gida. In ya dawo, kin ga kuɗin? Ta ce eh. To ɗauki naki man. Ta ce a'a, ni ne zan da kuɗi yanzu, duk abin da nake buƙata ka ajiye. Sai ce to kayan kasuwar ne raba ki ɗau naki. Sai ta raba gida uku. In ta turo wa biyu, ce a'a, ɗari biyu ke. Ta ce ai bayan da zan da shi, daure ka ɗiba, Allah ma albarka. Sai ya ɗiba ya tafiyarsa. Idan ya kawo matarsa idawo, idan ya dawo gun mahaifiyarsa, wallahi in suna hira sai dare ya yi, mahaifiyar ta fara bacci, ice to baba, na ga bacci kike yi. Ya rurrufe mata ya tafi. Ƙarshe ya samo mata wacce za ta rinƙa kula da gidan. A taƙaice haka ike dare da rana, safiya da yamma, baya fita sai ya gun mahaifiyarsa. Kina da matsala? A'a. To za mu ce to Allah kiyaye. Ran nan Alƙama sai kama rashin lafiya. Alƙamatu ya kama rashin lafiya har ta kai yana suma. Matarsa Zainab ta ce da hadimansa, yaransa, kai ku je gun manzo Allah ku ce a zo, Alƙama ba lafiya. Aka zo ga annabi ce Alƙama eh, ina Umar bin Khattab? Ice gani. Ina Bilal ibn Arti? Ice gani. Ce zo ku gudu gidan Alƙama, matarsa yanzu ta aiko Zainab ba lafiya. Umar dama ka san sifar mutuwa, in an ga mutuwa zo a laƙana ma kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Suka tafi, suna zuwa matar ta ce ina ma'aikin, ku shigo, ku shigo, bayan da yake yana ta suma. Suka shiga suka riƙe kansa suna la ilaha illallah, suna ta faɗa, kai har Umar ce ya Alƙamatu kul la ilaha illallah. Shiru. Sai ga harshensa na sama da na ƙasa ya matse haƙoransa, kumfa tana fitowa. Suka kwantar da suka zo, ya Rasulullahi, abin sai da kanka. Annabi ya taso da kansa da sabbai. Ka duba tsarkin baki irin na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ya zo ce Alƙama, ha ka shiga a sannu. Ya Alƙama ya ɗora shi a nan kan cinyarsa. Annabi ya ɗora kan Alƙama, ina shafa kansa ina cewa Alƙama qul la ilaha illallah. Sai makarkata ake ina suma. Annabi ya ajiye ce to ice ke Zainab? Ta ce na'am. Yana da tsohuwa ne? Ta ce eh, akwai babarsa. Ice to Umar, isauri ka je a kira ta, a haɗa shi da yaro. Aka je gun mahaifiyar Alƙama, ki zo in ji manzon Allah da sauri. Ta ce lafiya? Annabi da kansa? Eh, wallahi ɗanki ne ba lafiya. Ta ce a ya fi son zamansa a can ai, tun da bai taso ya haɗu da ni ya zo na ba. Kun ji laifinsa kawai, ya yi gidan ya batta ita kaɗai, bai ɗauko matarsa sun zauna tare tana jin motsinsa ba, ko bata gaya ba. Wannan ne ya hana shi faɗan la ilaha illallah, duk aikin can da yake na alheri kuwa. Kisa dole in mutum yana da uwa da uba, dole sai ya kaskantar da kansa a kansu. In dai Allah ya tsaro ka musulmi, to magana ta ƙare. Kaga dai ayyukan da a baya duk kun ji ya lissafa wasu daga ciki. Ta ce a ce da manzon Allah ba kiransa take ba ma kyala ɗan nan. Ƙarshe Umar ya dawo, ya Rasulullahi, ta ce a ƙyale shi in dai dan akan ice. A'a, ka ce ni yake kiranta, ta yi haƙuri ta zo. Umar ya koma, ma'aiki ya ce dan shi za ki zo ba dan ɗan ba. Ta ce dan Allah ku ce da annabi ya ƙyale shi, ni gidan ma ba na son zuwa. Umar ya dawo, manzala ce kai Umar, ba za ka iya ɗauko ta cak ka kawo ta nan ba? Ice ya Rasulullah, za a iya mace. To sabota aka faɗa kan ita nan. Ya tafi Umar, tana ganin Umar ta fito, yaya ya matsa? E, ya ce lallai ki daina ki zo, ka je ka ce mai. Ice a ya ce a ɗauke ki. Isin ku ya isin ku ce ta tsaya yaro, tsaya tsaya, to tsaya. Ajiye ni ya ajiye ta, sai ta ɗau sanda ta daka, sai aka to sai ga ta a gun manzo Allah. Ina fito a ce me yasa mai kiran ki marar farko matsayina na annabin Allah baki zo ba? Ta ce kai haƙuri, wallahi ba kai na ki amsa kiran ka ba. Ice do Allah me ya haɗa ku da ɗan nan? Ba ya baki abinci? Ta ce a'a, in na ce ba ya ban abinci ai sai ubangijin kai kona ni.
Baya baki abinci? A in na faɗa haka na cuce shi. Baya baki ɗan kuɗi? Ta ce duk in dai rayuwa ce ba abin da baya bani, komai yana bani. Kuɗin ma na rasa ina zan yi da su, me zan yi da su. To dan Allah me laifinsa da ke? Ta ce ya Rasulullahi, wallahi laifina da shi ya kawo ni wannan gidan ya ajiye ni kadai, bai taso da matarsa ya zo mun haɗe tare ba. Sai na fahimci kamar baya son ɓacin ran matarsa, shi sa batta a can, ni kuma ka ni ƙaton wannan gida ya ajiye ni. Kun ji fa laifinsa, kawai laifinsa kenan. Kuma ku duba mayaƙi ne fa a gaban manzon Allah. Annabi yana addu'o'i kala kala, ga shi a ɗaki a kwance ya kasa faɗan la ilaha illallah. Me ana shi? Haƙin uwa tana ɓacin rai a ranta da shi. Sai manzo Allah ce to ki yi afuwa ki yafe mas. Sai Rasulullah da ƙyale shi kai, ice ai hannunsa ransa ya kusan tafiya ibar duniya. Ya Rasulullah ka ce kai Umar ku haɗa min wuta, ku sauri ku ɓallo itace. Aka haɗa itace ɗanye suka ɓaɓɓallo aka tara, aka yayi karmami aka cusa, aka sa makashi aka kunna, ta ƙi kamawa. Annabi izo ya ɗaɗa icen dutse kan sai wuta ban ta tashi, sai ce a ɗauko mishi a ɗora mishi a kai. Wallahi in wannan wutar ta duniya ba ta ci shi ba sai ta lahira ta ci saboda haƙƙin uwarsa a kansa. To yanzu dan Allah in muka duba wannan yaya mu rayuwar mu take tafiya? Kana da uwa ka watsar da ita gu ɗaya, kana da uba ka rabu da shi gu ɗaya, kuma ka ce kana neman rahama bayan ga saƙo daga manzon Allah ya zo maka. Kai ma ka san shari kake wa kanka, don ba tsarin ka ba ne, tsarin Allah ne, kuma dole ka bi shi. Shi bin Allah dole ake, ba sai kana so ba. A me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce maka. Abin da ya faru kenan. Ta ga an ɗauko shi za a cusa shi a wuta, ta rinƙume har suna a gaba na ce a gaban ki Allah zai karanta laifinsa a sa shi a wuta. Na fi ku sanin Allah, na fi ku sanin doka Allah, na fi ku sanin abin da Allah yake so. Haka manzo Allah ya gaya mata, ya ce na fara. Ta ce to ya Rasulullah a mai da shi. Ya san kamar shiru ina karɓar hukunci. Aka ta ce to na yafe masa. Ice ki yafe masa tsakanin ki. Ta ce ya Rasulullah in nema ƙarya ai Allah yana ganin zuciyata. Sai ce Umar leƙa ka ga ya alƙama yake ciki. Yana leƙa sai ga alƙama ya buɗe ne, ce Umar ne ina manzo Allah ya ce ina ko a kira shi, ya kira shi. Annabi yana shigowa ya jira kafarsa a ɗakin ta dama, yana shiga sai ji alƙama ya ce la ilaha illallah iyaka wa annaka rasulullah. Wannan hakurin na ƙarshe suka tafi da ran alƙama, an zara ransa. To shi yana da mai magani, shi ne manzon Allah. Da ba annabi a yaya zai mutu? Kamar mu ne yanzu ba annabi sai saƙonsa. Saboda haka shi za ka riƙe abin da ya kai maka aiki da shi. Annabi sai hawaye haka, sai ce a ɗauko ruwa da kansa. Annabi iyo alƙama wanka tare da sabbai, ya masa likafani, ya haɗa shi, ya ce a ɗauko shi. Aka je kabarin, annabi ya karɓi diga shi ma isara kamar inda sabbai suka sara, aka ɗeba ƙasar. Manzo Allah ikama aka saka shi, ana zuba ƙasa, shi ma manzon Allah ya watsa, ya ce alƙama Allah ya maka albarka, Allah ya maka rahama, Allah ya yafe maka zunufai tun daga ranar da ka balaga har zuwa ranar da Allah ya karɓi ranka. Ku yi masa addu'a. Sabbai kowa yana tsaye, kowa ma addu'ar da ta samu a tare da shi. Bayan an gama addu'a sai annabi ya to ya zo ƙofar gidan ya tsaya ce da su to ku kiyaye, kun ga alƙama mai zakka ne, mai sadaka ce ta lafila, mai sallah ne a koda yaushe tare da ni. Alƙama mayaƙi ne, mai sanin haƙƙin zumunci ne, mai sanin haƙƙin maƙotansa ne, amma haƙƙin uwa ya hana shi faɗan la ilaha illallah. Kun ga ɗayan da ake da shi. To wallahi duk wanda bai bi iyayensa ba, ni annabi Muhammadu kada Allah ya haɗa ni da shi. Magana ta ƙare. Mu duk in ka ɗaya hadisin Buhari babin iyaye, in ka ɗauki wannan babin irin su Muslim su Tirmidhi, duk wannan kamar da ake faɗa akwai babin haƙƙin iyaye a ciki. Ka ɗauki babin kai kallo sai ga to gaskiya yanzu in ma ka ce sai dai Allah ya afuwa, to ai afuwa shine kai aiki. Aiki sabai ba aiki suke ba, kai ma aiki za ka yi. To wallahi muna da ƙalubale a kanmu, wajibi ne mu tashi tsaye.
In ka san kai musu yan kusakurai, to ka koma ka tuba. Inna Allah ghafurun kuma rahimun. Allah sai ya gafarta ma imajin kai. Amma mutuƙar baka tuba ba, kana zaune da su zaman cakuɗe ɗeniya mara kyau, to kai ma ka san in takamar sallah kake, alƙama fi ka iya sallah. A bayan wanne fi kowa iya sallah yake sallah shine manzo Allah. Ka san ko sallah raka'a ɗaya tak a bayan manzon Allah ta fi kai sallah raka'a 1000 a bayan wani malami, kowane malami ne kuwa. Kaga magana ta ƙare. Sannan gashi yayi sallah a Ka'aba, yayi sallah a masallacin Madina. In kai sallah raka'a biyu a Ka'aba, daidai take da sallah raka'a 100,000 a kowane masallaci ne a duniya. To ya yi sallah a nan, ya yi sallah masallacin manzo Allah, ya fita filin yaƙi ya yi sallah, ya gaisa da manzo Allah, ya ci abinci da manzo Allah, amma ga halin da ya shiga. Dan a nuna mana girman iyaye da haƙƙinsu. Kakka rinka tunanin kai malami ne, ajiye malintar buɗe wancan uwar taka, biyan nan uban naka, sai malintarka ta cika. Ko kaki kake ka toba alifin ba'un su tashi kan sanin harfin Qur'ani, wallahi ka saba wa'annan iyayen, ba ruwan Allah da karatunka, sai a zara karatun kana kallo, ajiye shi ɗaya. Allah ya azabtar da kai saboda me? Qur'anin da ya karanta ba kai aiki da shi ba, kawai ajiye shi kai a bayanka. Annabin da aka turo maka ba kai aiki da shi ba, ajiye shi kai bayanka. Saboda haka yana da kyau ƴan uwa mu kiyaye haƙƙin uwa, mu kiyaye haƙƙin uba. Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wa salam, sa ice da ije munajati tsakaninsa da Allahu, sai ga wani mutum a tsaye haka yana sallah, ya tsaya kyau. Annabi Musa ya koma kusa da wata bishiya, ikalli wannan mutumin, ya ruku'i, ya ga ruku'i nan bayan sa ya miƙe ka ajiye tulu ya tsaya a bayan, ya ga ya ɗago ya yi sujjada miƙaƙƙiya, ya sallah raka'a biyu ya sallama, sai ajiye goshinsa a ƙasa. Wannan mutum yana ta kuka, sai Annabi Musa ya ga hawayen mutumin yana jika inda yake sujjada. Annabi Musa da ije munajati da Allah, sarki ya tabbata ga Allah, na ga wani bawanka a can, ya fi ni iya tsayuwa a sallah, ya fi ni iya ruku'i, ya fi ni iya sujjada, tare da haka na ga ya sujjada ina ta kuka, ina ta kuka, hawayensa ya jika gun da yake sujjada. Sarki ya tabbata ga Ubangiji, ya gafarta masa. Sai ce, ya Musa, wannan baya daga cikin wanda zan gafartawa. Ya Musa, da zai tsayuwa har a tashi alkiyama, ko ya ruku'in nan har a tashi alkiyama, ko ya sujjada har alkiyama ta tashi, da zai hawaye, hawayen ya ƙare, guminsa ya ƙare, ruwan jikinsa ya ƙare, jininsa ya ƙare, bargonsa ya ƙare, maniyinsa ya ƙare, baya daga cikin wanda zan gafarta ma, na rantse da sirrin zatina. Annabi Musa ce, wai ya rabbi limaza, Ubangiji saboda me? Yace saboda baya bin uwarsa, baya bin ubansa, kusanci na da shi bai yi ba, baya kusancinsa da Allah bai ba, in wulaƙanta iyayensa ko kafirai ne kuwa. To ashe kenan muna da ƙalubale. Wallahi mutuƙa kana da iyaye, kai idan ma abu kake buƙata tsaya gun uwa ko uba, kaga addu'ar su ta fi komai. Duk ƙarfin addu'a an ce uwa ta yi uba akan kyautata musu, ba wai akan suna tsoron ka ba, a'a, akan kana kyautata musu, to wallahi wannan addu'a ba ta hijabi. Duk wani hijabi ke ta take addu'a uwa ko uba. Annabi Musa dai ya roƙi Ubangiji a munajatinsa, Allahu ina so ka nuna min maƙotana a cikin aljannaran alƙiyama. Sai ce, ya Musa, bai ka Sham, a Sham za ka ga wani mai nama, kai abotaka da shi. Annabi Musa ya tafi Sham, an ba shi aiki ya kwana ita shi ije, yana zuwa sai da mai nama an man rawun an man ƙaranya, ya sayar da wannan, ya sayar da wannan, ya ware wani ɗan tozo mai kyau. Duk wanda in sai ce, a'a wannan ba na sai da ba ne, ka taimaka. Ce a'a ba za a sayar, iman na ɗaya sa shi a sanwo. Ana tsakiyar cinikin ya haɗa kaya, ya ce da Allah za a yi mun afuwa, ina da uzuri a gida. Annabi Musa ina buɗa, sai da ya haɗa kayansa, ana ka daure ka ba mu, ce a'a ku bari da Allah, ya gangara ita ta hanyar gidansu. Sai ya ji saraf saraf saraf, ana bin sa da takalmi a baya. Waye? Annabi Musa ce bako ne. Sai ce da Allah kai mun afuwa, ina da wani uzuri a gida da ba zan iya saurara ka a yanzu ba. Dama bai san Annabi Musa ba. Sai ce a ba komai, je ka ka ƙara uzurinka. Suna tafiya sai har suka je, suna zuwa ya ɗauko kesu ya ajiye. Annabi Musa ce zauna ana. Annabi Musa ya zauna. Yana zuwa ya ajiye kayansa.
Ya shiga ɗaki ya ɗauko wani akwati wurin gumo ta tsohuwa ya zuba ta a ciki, ta yi kashi ta fitsari ta gane da shi. Ya ga wannan mutum ya ɓallo itatuwa ya sa kirare ya haɗa wuta gwagwariya ya juya a cikin kwatanniya.